Duk yadda kai da jaki sai ya ci kara, martanin Soja Boy ga Rarara. Kar wani ɗan Arewa ya sake kallon series film na 'yan Kannywood, cewar wani ɗan TikTok. A halin yanzu dai Soja Boy ya sake zazzafan bidiyo inda ya ce duk yadda kai da jaki sai ya ci kara, saboda haka baya tare da Rarara. Sannan kuma Rarara ya shiga taitayinsa ya kiyaye su. Lallai Soja Boy ransa a ɓace yi wannan bidiyo ganin animal da abubuwa da hauka da rashin hankali da Rarara ke yi wa 'yan Arewa ya ci tura. To za mu kawo muku faifan bidiyon Soja Boy, sannan kuma za mu kawo muku faifan bidiyon wani ɗan TikTok inda ya ce kar wani ɗan Arewa ya sake kallon series film na 'yan Hausa saboda abubuwan da suka aikata wa al'ummar su, ba sa kishin mutane, saboda haka ba za a sake kallon fim ɗin su ba.
Arewa, Hausa, Igbo, Yarba, a matsayina na Bahaushe ina ce muku salamu alaikum. Na zo ne rai a ɓace, zuciya a fusace, tattare da kishin Arewa, tattare da soyayya ta 'yan uwana 'yan Arewa, tattare da juyayi da jimami na matsalolin da muke shiga a Arewa. Amma duk da haka mun samu wani ɗan wake wanda ba zai bar mu mu yi juyayin ba ko mu yi jumamin ko mu ci gaba da nemo mafita da kanmu cikin kwanciyar hankali, yasa dole dole sai mu yi magana. To tunda ya samu yi magana, za mu yi magana. Abu na farko, kamar yadda na faɗa da farko, Dauda Kahutu Rarara, I am highly disappointed in you. Amma an ce duk yanda kai da jaki sai ya ci kara. Wallahi Dauda Kahutu Rarara, idan har akwai wata kalma wacce ta fi a ce Allah wadai, wallahi zan yi Allah wadai. Saboda kai irin ka ne muke yin Allah wadai. Me yasa muke cewa Allah wadai? Kai ne wanda ka fito daga cikinmu, kai ne ɗaya daga cikinmu wanda ka samu damar da wasu ma da ake tunanin 'yan boko ne ba su samu ba, amma damar ka bata da amfani sai a gurin selfish interest naka. Wato Allah ya baka talent, kuma mun yi tunanin cewa za ka yi amfani da talent ɗin, amma ka dawo da kai da talent ɗinka kun zama useless a gurin community ɗin da ka fito. A matsayinka na Bahaushe, da talent ɗin da kake da, da dukiyar da kake da kake ganin kana da, da inda ka kai, you guys are completely useless. The actually the most useless human in the community of wherever that person can come from, wallahi kai ne. So a kowace ƙasa ganin gwamna abu ne na alfahari ko kuma abu ne wanda sai an yi kama ana yi kafin a gani, balantana ganin shugaban ƙasa. Dauda Kahutu Rarara, kai ne mutum na farko da aka ce saboda bala'i da jarabawa an taɓa sace mahaifiyarka, mahaifiyarka ta taɓa shiga hannun gurin 'yan daba, 'yan ta'addan nan. Da ƙyar Allah ya kwato ta, amma kana da daman da zaka je ka ga shugaban ƙasa, amma baka da wani words da za ka yi magana da shi kai convincing nasa cewa muna cikin matsala a arewacin Najeriya, a zo a kawo mana ɗauki. Sannan wannan taimakon da muke nema a mana ba taimako ba ne, haƙƙinmu ne ya kamata a ɗauke mana. Haƙƙinmu ne. Shugaba ya kare haƙƙin, shugaba ya kare lafiya da dukiya da providing duk wani abun masarufi na rayuwa da ɗan ƙasa yake nema. Shugaba idan yi wannan ba taimako ba, ya ɗauke nauyin da ke kansa ne. Kaman kai ne a ce yau ka kawo matanka ko kuma iyalinka abinci a gida, ba taimakon su kai ba, nauyi ne ka ɗauke. Haka yake kaman shugaba ya zo ya samu wata matsala a cikin al'umma ya kau da ita, ba taimakon mu kai ba, nauyinka ne ka ɗauke. Lokacin da za mu ɗauke ka, lokacin da za mu jefa ma ƙuri'a, da abun da kake campaign kenan. Yanzu kuma ka zo gurin, ko da abun a ce ka ba mu taliya, ka ba mu shinkafa, shekara nawa za ka cire wannan kuɗin? Duk kuɗin da ɗan siyasa ya kashe, in dai gwamna ne ko shugaban ƙasa, kai ko sanata ne, ina da yaƙinin within shekara ɗaya dawo da wannan kuɗin, tsakanin allowance ɗin da ake bashi da wasu kuɗaɗen da suke shigowa akan wannan kujerar. Kuma an bashi wannan kujerar ne saboda an ba da wannan kuɗaɗen ne saboda kawai jama'ar da yake wakilta. Yanzu Rarara, kai kana da damar da zaka je ka dinga ganin shugaban ƙasa, madadin ka ga mai matsalar da muke ciki, a taimake mu, a zo a kawo mana ɗauki, a mana abin da ya kamace mu, sai ka zo wai ka buɗe baki. Bacin Davido an ƙi yin haka ɗin fa, an ƙi mana haka ɗin fa. Bacin Davido ya zo ya duba irin matsalar da ke faruwa, ya fara magana, ya ba da action, ya ɗauki sunan waɗannan yaran, ya sa ya hau stage ɗin World Cup ya yi performance. Madadin ka yi murna, madadin kai ma maybe ka ɗauki wannan steps ɗin, wai kai ne za ka dawo kana faɗa cewa wai tona mana asiri yake.
Dauda, wani asiri ka sani? Ka san yadda ake running gwamnati ne? Ka san yadda ake running gwamnati ne? Ba za mu yi cewa baka da talent din waka ba, amma that's what you have and that's the only thing you know. Duk wani abin da za a yi shi wanda ke is an administrative thing, you don't know how to do it, Dauda, because you can't even write your name. You are a shambolic asshole nigga. You are a shambolic asshole nigga. You anything administrative, you can't do nothing. You can't do no shit. You ain't shit, bro. In ban da lalacewa ta arewacin Najeriya, mutane kusan over 100 million people, wai a ce Rarara ne zai anything that has to do with administration, you don't know how to do it, Rarara. Kai ne zaka bude baki ka dinga gaya wa mutane wai ai ba ana tona asirin mu ne. Wani asiri ka sani na siyasa? Wani asiri ka sani? Abinda kawai ka sani kai waka. Sai kuma wasu 'yan Kannywood, don ko a Kannywood din ba duka ba, sai kuma wasu 'yan Kannywood da ba san abin da suke yi ba, ka dinga musu wayo. Kai ka kalli ido na, kai ka san ko abun a ce harka nake ta fim da waka, ni na fi karfin wanda zaka ɗauka ka je a baka miliyan 50, ka ɗauki 150,000 ka bani ko 200,000. Amma da yake kare na su, zaka ɗauke su ka je da su. Idan ka je da su a gurin, ka yi duk abin da kake so ka yi da su, aka baka kuɗi. In ka gara ma ka ba su da yawa, in ka gara ma ka ba su kaɗan, su fito su yi ta grumbling. Gobe ba zai hana kuma a ga ka kwashe su ka tafi da su wani gurin ba. That is the kind of industry da take representing ku, ku Hausawa. Dan ni ba sa representing nawa, ni ba wanda ke representing na in ba ni ba. Ni ke representing kaina, kuma ni ke kokarin in representing din mu inda za a gan mu da mutunci. Ba irin wannan ba da yake yi paving way din shi ya samu hanyar zuwa zai zuwa yana ganin 'yan siyasa, madadin ya dinga speaking out akan matsalar da take damun shi. Har mahaifiyar shi an taɓa ɗauka, madadin ya dinga matsala, ya dinga emphasizing akan wannan abun. No, yaƙi ya zo ma yana challenging ɗin wani wanda yake muna fighting. Saboda me? Saboda shi karen 'yan siyasa ne, saboda shi karen APC ne. Duk abin da zai taɓa APC baya so. APC da take kashe mu, APC da muka zaɓe ta zamo shugaban ƙasa, tana gani ana kashe iyayenmu, ana kashe ƙannanmu, ana kashe yayunmu, ana kashe abokananmu. Mu kanmu ma muna ta tsallakewa ne. Gobe ko jibi ko gata, kowa a arewacin Najeriya zai iya mutuwa. Tun ta kai ta kawo har sarki ana kamawa a kashe. So kai ne za a ga nan da ake siyasa? Kai da kake da dama, Allah ya baka dama, logically, diplomatically, ka samu ka isar da saƙonmu a gurin manya yadda za a taimaka mana. Ina da yake ko ka nemi taimakon ba za su yi maka ba, saboda su kansu ba su suke su yi taimakon ba, su suke su yi aikin ba. Kai kuma suna baka kuɗi, kana ƙara musu waka, waka tana fita duniya tana ji, ana ganin kamar wasu mutanen kirki ne. Very annoying human being, very very annoying human being. Ka san yana da matukar wahala, yana da matukar ban haushi a ce kana tare da mutum daƙiƙi wanda bai san abin da yake ba, bai kuma san, bai ma san da cewa bai san abin da yake ba. Sannan yana kwasan mutane a matsayin bai san abin da suke ba, yana tafiya da su a sun kai inda bai san abin da suke ba. So a waɗannan mutane yanzu, a yanda suke samun nasara a rayuwa, in ma ka ga musu ba san abin da suke ba, sai kamar hauka ne. Nasarar da kake samu is limited, shi yasa ke ganin ta nasara. Idan duniya ana samun Chris Brown, ana samun Drake, me ne matsala idan Bahaushe ya zamo kamar Chris Brown da Drake? Sun fi mu zama mutane ne? Mun ma fi su iya waka. Babu wata waka English kwaya ɗaya da ta kai waka Hausa daɗi. Take it or leave it, that is a debate from me. Waka inda da English za a yi ta, ko da wani ɗan accent ne, in dai har waka ce ta Turanci, wallahi ba ta kai waka Hausa daɗi ba, wallahi ba ta kai ba. Kawai abin da muka yi lacking, 'yan siyasan mu ba su yi paying attention akan mu ba, masu kuɗin mu ba su investing akan mu ba. Mu din wa mu kuma da yake yan arewa, dama in ka samu dan arewa kullun cikin bakin ciki da haushin ka yake, ko da uwar kuɗi uban kuɗi ne, inda dan arewa ne, kana ci gaba, madadin ya fara tunanin cewa to ko ba komai.
Son kuɗin, amma su sun san in suka karɓi tallan Tinubu, duk da Tinubu daga yankin su yake, sun san abin da zai faru, saboda mutanen yankin kudu su sun san inda kansu yake, sun san mai ciwon kansu, saɓanin mu 'yan arewa. Misali, wannan Lawan Ahmad ɗin wanda wani ya kira shi, suke fitowa social media suke cewa ra'ayinsu ne, don haka su suna da ra'ayin su tallan mutane kuma babu wanda isa ya hana su. Wannan mutumin ba cikakken matsiyaci ne shi a da, wallahi bai da komai. Mu muna zuwa Zoo Road, mu 'yan Kano ne, ai mun san su. Wani fim fa ya zo yi, Izzar So. Wannan Izzar So din fa shine fim din da mutane suka je YouTube suka rinka kalla. Da wannan fim din ne ya busa mai rai a rayuwarsa, har yake tunanin shi yanzu wata tsiya ce. Kuma waɗannan mutanen ba waɗanda ake kashewa, ku ɗin ne da ake kashewa ba ko daga yankin ku.
Ku ne nan fa kuka kalli wannan fim ɗin a YouTube ya samu kuɗi. Ku ne kuka siyi data, kuka je kuka shiga YouTube channel ɗinsa, kuka yi mai subscribing, sannan kuma again kuka kalla, ya samu abin da yake tunanin a yau shi ya kai ya tsaya a gaban ku ya muku rashin kunya. Kuma bayan duk ya gama waɗannan abubuwan, saboda ya ɗauki mutanen arewa dabbobi ne su, ba san ciwon kansu ba, ya san no wani consequence result da zai following back, ya zo kan pejinsa na Facebook yana muku tallan wai ya ɗaga fim ɗinsa da zai saki rana kaza, ya mai da shi ƙarshen wata mai kama shi daga shi kaza. Ba kunya, saboda ya san dabbobi ne yan arewa. Na rantse da girman Allah, da yan arewa za su yi abu ɗaya, abu ɗaya wanda idan in kai wa yan kudu shi za su shine duk waɗannan yan fim ɗin da kake ganin sa, shi ya sunan tashar sa wai ko Bakori TV take kome, duk ku je ku yi searching ɗinsa a YouTube. In ka yi subscribing, duk ku yi unsubscribing. In suka saki fim, bari mu faɗa muku, wannan fim ɗin da kuke gani shine gatan su, shine influence ɗinsu. In suka saki fim, kar ku kalla. Ya je kan YouTube dashboard ɗinsa ya duba ya gani zero views, ko ya ga views ba su fi 10 ba. Su politicians ɗin da suke musu talla da su da 'ya'yansu su zo kan YouTube channel ɗinsa su kalla. Kun san nawa suke cash out da kallon fim ɗinsu da kuke akan YouTube? Kun san nawa suke cash out duk ƙarshen wata? Kuɗi ne masu yawa. 'Yan siyasa ba su iya ba su wannan kuɗin ba. Don haka ko ku yi unsubscribing channel ɗinsu, ku ƙyale musu fim ɗinsu don kutuma bura ubansu, ku gani ta ina za su samu kuɗin da za su zo gaban ku suna faɗa muku magana a social media. Don kutuma bura uban duk wani ɗan fim, masu kallon fim ɗin su ne nan gatan ku. In ba a kallon fim ɗinka, ko sisi ba ka samu ba. A ƙarshe ma asara za ka yi, sai ka rushe. To da haka kai a matsayin ka na celebrity, baka isa ka zo ka tsaya a gaban mutane kana faɗa wa mutane wai kai kaza ne ba, saboda mutane su ne suka gina ka. Yawwa, ku je ku yi searching ɗin duk YouTube channel ɗinsu da duk wani abu da ku sani suna sila ku ne kuma talakawan suke samu. Ku disengaging ɗinsu, ku fita, ku unsubscribing duk, ku fita daga sabgoginsu. Duk wanda ya zo Facebook ya yi muku posting, ya faɗa muku maganganun banza, don kutumar ubansa ku shiga Facebook page ɗinsa ku yi reporting ɗin account ɗin, a rufe account ɗin. Ku gani za su shiga taitayin su ko ba su shiga ba. Wannan abin da ku talaka kuke da shi, shi yake sawa 'yan siyasa suke neman su. Daga wannan lokacin 'yan siyasa za su neman su. Ga Indian film nan, in kun sai kun kalli film, ku je ku kalli Indian film. Bai fi nasu ma'ana da komai ba. Indian film ma shine zaka kalla ka karu, ko a hanyar kimiyya da technology, ko ka san menene jarida, ko ka san menene ita kanta gwagwarmayar. Kai, Indian film masu suke yin fina-finai wanda ya dace da irin matsalolin ƙasar mu, saboda su ma irin matsalolin da suke fuskanta kenan. Me a Kannywood ana matsalar ƙasa, ana matsalar rashin tsaro, ana matsalar mai, kuna fina-finan soyayya ko fina-finan wani wannan kaza da kaza. Shine Kannywood. Ba su da laifi. Ku cubura ubansu yan arewa, ku je ku searching ɗinsu duk ku yi maganin su. Ba shi kuma kannan mu mata dama mun san su ne yan jarabar kallon wannan fina-finan Hausa ɗin da wayi. Duk wanda ya san da matarsa da wani kannansa da wayi suna kallon wannan fina-finan ne ko sun yi subscribing YouTube channel, duk ku je gida ku faɗa musu. Kuma na san ma suna TikTok ɗin ai za su gani. Duk su unsubscribing. That unsubscribing is the most useful thing da za ku yi musu. Ran su ya bakin ciki fiye da komai. Ba ma reporting din page ɗinsu ne a Facebook zai fukuntata musu ba. Go to their YouTube channel, unsubscribe it. Ku yi some unsubscribing, ya ga kawai subscribers ɗin suna sauka. Bari ma in nemo ma channel ɗinsa ɗan iska ma mu ga how many subscribers ma 'yan arewa masu jin Hausa suka mai. Mu ƙara ɗaura a nan gurin yanzu ma ɗaura ta akan nan gurin. Ku ƙara haɗa da ita, duk ku je me ku unsubscribing, ku ban masa duk, ku fita daga channel ɗinsu. Koma kalli India, akwai fina-finai masu ma'ana, su Korean film suna suwa, duk ku je ku kalla in nishaɗi kuke so ku yi. Ku bar waɗannan 'yan iskan dattin su kawai zai su karata. Yanzu ma da na je na duba YouTube channel ɗin nasu ma, sai na ga ashe mugun azzalimi ne ma wannan, bai da imani. To kowa dai ya san burin ɗan Kannywood shine ya je Nollywood ya fim, saboda masana'antar kudu ta fi masana'antar arewa ƙarfi. To amma mutumin nan 'yan arewa 1.4 million, wato miliyan 1 kenan da dubu 440 ne suka yi mai subscribing. Shi wannan ɗan iska mai zagin mutanen, 1.4 million subscribers, amma bai gode wa Allah da iyaka wannan abun da yake samu a fim ɗinsa ba, sai ya tallata musu azzalimi. Bari ku gani in nuna muku list ɗin channel channel ɗin 'yan kudu waɗanda fim ɗinsa yake tafiya international level, wanda yawanci ma award award ɗin da za a bayar na fina-finai Afirka su ake ba. Amma bari ku yawan subscribers ɗinsu, inda za ku san Allah ya yi wa Hausa albarka, kuma ya sa akwai mutane da yawa masu sauraron yaren Hausa da yawa a Afirka da West Africa, wanda har in ka zo ka fim ma da yaren Hausan har za ka samu wa mutane da yawa su kalla, ko a yi subscribing ɗinka da yawa, ko a engaging ɗinka da yawa.
Kun ga na farko akwai channel ɗin Pedrick ɗin.